Good morning, class, this is our lesson for today. Za mu ci gaba da karatunmu a ɓangaren lissafi. So yau mun kawo example akan wannan lissafin idan aka baku irin haka a ɓangaren lissafi kenan. So mathematics, lissafi, solving, yadda za ka fitar da amsarka. So sai abin da za ku yi a nan, kun ga an baku 4 plus 4 over 5. So ana son ku fitar da amsa a nan gurin. So me ya kamata ku yi ku fitar da amsa? Za ku ɗauki wannan 4 ɗin haka, ku haɗa shi da wannan 5 ɗin, sai ku yi times. Sai ku ce 4 times 5 shine ya baku 20. Sai ku ɗauko wannan 4 ɗin da ke sama, sai ku ce plus 4 over wannan 5 ɗin. Sai ku dawo nan, sai ku sake lissafi, sai ku ce 20 plus 4 shine zai baku 24 over 5. To kun ga wannan shine amsar ku. Number 2, aka ce 2 plus 8 over 3. Shi ma the same yadda kuka yi wannan ɗin haka za ku yi. Sai ku ce 2 times 3. 2 times 3 shine zai bada 6. 6 plus 8 over 3. Sai ku ce 6 plus 8 shine yake da 14 over 3, shine amsan ku. Sai nan kuma aka baku 1. 1 times 4. 1 times 4, kun ga 4 kenan. Sai ku ce plus 7, wannan 7 ɗin za ku dawo da shi nan. Sai ku ce over 4. In kuka ba amsa ku, sai ku ce 4 plus 7 shine zai baku 11. 11 over 4 shine amsan ku. Shine zai baku 11 over 4, shine amsar ku. 4 plus 9 over 2. A 7, I mean, na ce 7 plus 9 over 2. Sai ku ce 7, sai ku ce 7 times 2. 7 times 2 shine zai baku 14 plus 9 over 2. 14 plus 9 shine zai baku 23 over 2, shine amsar ku. 3 plus 5 over 8. 3 plus 5 over 8 shine zai baku 3 times 8. 3 times 8 shine zai baku 27, I mean 27 in kuka lissafa, plus 5 over 8. To sai ku ce 27 plus 5. Idan ku ce 27 plus 5 shine ke da 32 over 8. To wa'annan su ne real amsoshinku. Idan kuka haɗa lissafin, wa'annan su ne real amsoshinku. To kasance tare da tashan Zibafa TV domin koyon lissafi. Yawa.